Wai jinka ya eh yawwa, jinka ya fi ganinka. To a ra'ayi shine ka kora dabbobinka sannan su yi ni ka dawo, ku dawo. At-ta'zib kuma shine ka kwana a garke. To wai kora dabbobi da dawowa da kuma kora su da kwana a garke, kaga tara dukiya kenan. To wannan shine yake ruɗarsu, suke ganin cewa wai ba a isa a tankwara su ba ko? To fa sun manta cewa qadal jiyada, shi annu'man ɗinnan da suke cika baki, suke yarmar da magana, ya fa taɓa turo, ya taɓa koro dawakansa minal Jolani, tun daga Jolan ta ƙasar Jordan ko Palestine, ƙa'izatan, suka keto zafin rana, min baini mun'alatin, wasu dawakan an sa musu takalmi irin takalmin doki da ake sawa a kofato, wa tusja, ana kora su, wa majunubi, da wasu dawakan ma amaryar sarki, su ne waɗanda ake kora su a gefe a musu siddi da komai, amma ba hawan su ake ba. Sun manta cewa Nu'manu ne yake tun daga Jolan sai da suka zo har tsakar garin Banu Fazara, hatta staghasat bi ahlil milhi, har sai da suka zo suna su dawakan da aka koro suna neman taimakon ahlil milhi, ma'abota ruwan zartsi, su ne Banu Fazara, saboda ruwansu ruwan zartsi ne. Kun manta yadda aka yi ku Banu Fazara da za a je a yaƙi Banu Asad, haddawa kan sai da suka zo suna neman ku ba su ruwa, ruwan zartsinsu, suna faɗa cewa ma ta'imat fi manzilin ta'ama naumin, tun da suka taso daga Jolan ba su sauka a wani waje sun ɗanɗani bacci ba, baccin rana ɗaya, gaira ta'awibi, da dawakan da masu su ɗin fa sai dai ɗan rurrumi haka, ɗan bacci kaɗan wanda ake yi ƙarshe-ƙarshen asuba, amma ba dai baccin dare ba. Yandahna, suna ɗigar da ruwan gumi, nadhal mazadil wufuri, irin yadda wato salka ta ruwa wacce take a cike tab, alwufur cikakkiya, take ɗigar da ruwa. A ta'aqaha shaddun ruwati, wato shaddun ruwati masu a ta'aqaha shaddun ruwati, masu ɗiban ruwa, ruwa jam'u rawi, masu ɗiban ruwa su shayar da gida, su shayar da dabbobi, in suka cika salka da ruwa, ya zaka ga tana yi? Ruwan ɗiga za ka ga yana yi ko? Musamman an sa mata algarara, sai ka ga saboda wajen cika tulun duk ruwa ya jika algarara, sai ka ga ruwa yana ɗiga, ko kuma an cika amma ana tafe ruwan yana zubowa. To wannan salkar da aka cika ta da ruwa, ai kaga za ka ga ruwa yana ta fantsama, yana ta fitowa ko? To kan suke gumi saboda bala'i. Yanzu suna gumi nadhal mazajil wufur, irin yadda cikakkiyar salka take tsatsafar da ruwa, salkar da ataqaha shaddur ruwati, wato cikawar masu ɗiban ruwa ne ya cika wannan salkar, bima'in, amma su ruwan da suke fitarwa su dawakan ghairu mashrubi, ba ruwan sha bane, ruwan gumi ne. An gane? Qubbul ayatili, su dawakan nan suna masu ɗamfararriyar mara. Qubbu jam'u aqab, shine dokin da yake da ɗamfararren ciki. Al ayatili jam'u aital, an gane? To shine kwiɓi kenan ko? Tardifi a innatiha, zaka gansu suna gaggawa a cikin ragamarsu su dawakan, kal khadibati, kamar mazajen jimina. Khadibat jam'i ne na khadib, shi kuma sifa ce ta jimina. Abin da yasa ake cewa jimina khadib, saboda idan ta kiwon damina, inda take shiga sai kaga ya sa ƙafafuwanta da bakinta sun yi ja, yadda ka san an mata lalle. To shine sai ake kiranta idza akalat ar-rabi' ihmarrat rijlaha wa min qaruha, shine sai a ce mata al-khadib. To kal khadibati, kamar jimina, min az-zu'ril anabi adh-dhanabibi, irin wato jiminonin nan, az-zu'ur jam'u az'ar, adh-dhanabibi Masu figaggen ƙwauri, masu figaggen ƙwauri. Idan aka ce az-zu'ur jam'u az'ar, az'ar ɗin kuma shine jiminin da yake da figaggen gashi. Az-zanabib kuma jam'u zumbub, shi kuma shine ƙwauri. To masu figaggen ƙwauri haka ake fassarawa. To su ba masu figaggen ƙwauri da suna da ɗan karen gudu. To wai haka dawakan za ga su qubbul ayatil, masu ɗanfararriyan mara, tardi fi a'innatiha, in suna gudu a cikin ragamar su, kal khadibati, kamar jiminoni ne, min az-zu'ur al-anabibi, irin jiminonin nan masu figaggen ƙwauri masu gudu. Shu'sun, gashi nan sun yi wata mummunar kama saboda tafiya. Jam'u maza? Ash'ath. Macensa kuma fa sha'tha. Alaiha masa'irun liharbihimu, akan dawakan akwai masu iza da rura wutar yaƙinsu, su ne jarumai ko. Shummul arani ne, masu maɗaukakin goron hanci, ma'ana mutane ne masifaffu maɗaukaka. Min murdin jam'u amrad, wasu samari ne marasa gashin gemu. Wa min shibi, wasu kuma dattawa ne waɗanda sun gajiya sun ga yau. Kun manta ya ku Banu Hisin da ake cewa kuna shirin ku fita yaƙi, kun manta da waɗannan mutanen? Wa ma bi hisinin nu'asun. Shi fa Hisin ibn Huzaifah ibn Badr al-Fazari akwai ranar da ya kasa yin bacci. Me ya hana shi bacci? Istu arriquhu aswatu hayyin, lokacin da muryoyin dangi na Banu Asad, tu'arriquhu, kukan da suke yi daga gefe, kama a ce yan kidnapper sun shiga makwabtansu, za su iya bacci? To aswatu hayyin, muryoyin dangi na Banu Asad, istu'arriqu, su suka hana shi bacci. Alal amrari, a daidai lokacin sun fito sun taru a al'amrar, jam'u mur, shine mashayarsu inda suke shan ruwa, suke iban ruwa. Maharubi, duk an yashe musu dukiya, suna ta kuka, sun taru a bakin wannan mashayar. Kukansu ne fa ya hana ka bacci kai Hisnu. Zallat aqati'u an'amin mu'abbalatin, aqati'u an'amin, garke garke na dabbobinsu, zallat sun yi ni mu'abbalatin, gaba ɗaya an kwashe su, an tafi da su, an turke su lada salibin, a bakin gunki, gunkin da shi a Haris, shi An-Nu'man bin Haris yake bautawa. An gane? Da ya kwashe musu dukiyoyi, kamar yadda kidnappers suke, sun kaɗa garken su gaba ɗaya su shiga da su daji, sai a je a turke su a wurin da ake turke su. To shi ma haka ya kwashe dukiyoyin Banu Asad, ya je ya turke su a bakin salib. An ce shi da Kirista ne. Ala zaura'i, a can Zaura, inda can ta wajen yankin Iraki kenan, mansubi, wanda shi salib din yana nan a kafa a Zaura. To hanan fa aka je aka tarkata dabbobin na Banu Asad, suka zo bakin ruwa suna ta kuka, ku kuma kuka jiyo kukan, shine kuke so ku yi gangancin da ku ba za a yi muku haka? Har kuke cewa wai himana ghairu maqrubi. Sai ce to fa idh wuqitu bihamdillahi shirrataha, tunda ke Bani Fazara Allah ya tsare ki daga shirrataha, tartsatsin wannan yaƙi, fanji Fazara, ya ke Fazara, ki ci gaba da ɗaukar tafarkin tsira, ilal atwadi, kina tafiya zuwa ga duwatsu, fallubi, da kuma koguna, kar ma a zo a yaƙe ki. Wala tulaqi kama laqat Banu Asadin, kakki je ki haɗu da irin bala'i irin kamar yadda Banu Asad suka haɗu da shi. Faqad asabatuhum minha, domin haƙiƙa minha, daga wannan bala'in, asabatuhum, lalle Haris, Nu'man bin Haris ya zo ya afka musu bishububi, da mamako na yaƙi. Lam yabqa ghairu taridin, da ya shiga garin su fa ba wanda ya saura sai dai wanda duk wanda ka gan shi to an kashe shi, sai dai wanda ghairu taridin, wanda aka kore shi, ghairu munfalitin, shi ma wai bai tsira ba, wa musaqin, sai kuma wanda aka kama shi aka daure shi, fi hibalil qiddi, wato a cikin igiyoyi na ƙiri, na fata kenan, na ƙiri shine fata kenan. Minha wal araqibi wa maslubi, da kuma wanda aka kashe shi aka cire kayan yaƙinsa, min as-salb, aw hurratin, sai dai kuma 'yar ya Kama hatin ramli, kyakkyawa mai idanta kamar idan ɓauna, ɓaunar da take rayuwa a yashi. Qad kubilat, ga ta an ɗaure ta, fawqal ma'asimi, an ɗaure ta saman makarinta, shine tsintsiyar hannu, minha wal araqibi, wata kuma an ɗaure, sannan kuma an ɗaure mata ƙashin wuya, ma'ana an haɗa hannunta da wuya an mata ƙuƙumi. To kar ku yadda haka ta faru a kanku. Tad'u qu'ainan, zaka ga tana kiran ya banu qu'ain. Qu'ain ɗin wani dangi ne a cikin Banu Asad, an gane ko? Wa qad adda al-hadidu biha, gashi a daidai lokacin da take wannan kukan tana ya qu'ainu haka za ku banni, a lokacin alhadidu mari ko sarƙa, adda ya matse, biha ya matse mata hannu. Adda thiqafi ala summi, irin yadda gamfu yake matse summil anabibi, kuramin gorori. Gamfu wani ice ne da gwafa-gwafa wanda ake kafa shi domin a miƙar a tanƙwara gora in ta ko a tanƙwara mashi, an gane? To ana yin sa da gora, yadda ake sa gora a matse ta a ɗaure tsakanin gwafa da icen. To wai haka ita ma yarinya ga ta an ɗaure ta tsakanin hannunta, makarinta da wuyanta, irin yadda gamfu yake matse kuramen gorori wanda ake tada mashi da su. Mustash'irina, suna kira da alamomi. Qadil diyarahumu, abin da ya haɗu da gidajensu, du'a su'in. Sun saba a kirawo wannan a ce wannan Tariq, wannan a ce masa Harb, wannan a ce masa fulan, wannan a ce masa fulan, amma yau sai gashi ji suke ana ya sur. Wannan irin sunayen Gassan ɗin ne, Gasasina ɗin ne. To dama kuma sojojin ne suka shiga. Yanzu misali sojojin Amerika da suka shiga Afghanistan, da suka shiga Tora Bora, mutanen Tora Bora ai yawancinsu daga Sibghatallah sai Abdul Hayy sai Abdul Alim, sunaye ne na Larabci na addini. Amma sojojin Amerika da haɗakar sojojin NATO, ya zaka ji suna cewa? Sai da ana Joseph, John, waye da sauransu ko? To su ma kawai sai gashi abin da ya haɗu da su kawai suka ji ana kiran su, ana kiran Du'umi, ana kiran Ayyub, irin sunayen sojojin Alharis kenan. To wannan kaga kashedi ne ga Banu Hisin, kuma yabo ne ga Annu'man ibn al-Haris. To wannan shine ƙarshen wannan waƙa 16. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita kuma minti nawa muka yi mata?